Barka da zuwa tashar MDTV Hausa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Bisa al'ada tashar mu take kawo muku labarai da alamun yau da kullum, da ni mai gabatarwa Salisu Ebel. A halin yanzu wannan kenan fitaccen jarumi, producer a masana'antar ta Kano kuma darakta wanda ake masa laƙabi da Nura Mustapha Y, ya sanar da masoyansa da ke faɗin duniya cewa a yanzu haka yana location, yana ci gaba da ɗaukar Izzar So. Idan dai ba ku manta ba, masu kallon mu da sauraron mu, shirin fim ɗin Izzar So shine shirin fim a halin yanzu wanda yake trending a social media, kuma a halin yanzu duniya ya zaga duniya gabaki ɗaya, wanda kowa da kowa a yanzu shi yake marari, yake son gani, da tare da jarumi Lawan Ahmad. Jarumin Lawan Ahmad shi ma ya ƙara da cewa babu shakka muna godiya ta musamman ga makallata wannan shi wanda muka yi masa laƙabi da Izzar So, wanda aka ɗora shi a doron addinin Musulunci, wanda ya faɗakar, ya wa'azantar, kuma yake nishaɗantarwa. A halin yanzu shirin ɗin Izzar So ana ci gaba da kawo muku shi. A yanzu haka muna nan muna ɗaukar wannan shirin fim wanda muke masa laƙabi da Izzar So. To don haka ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da nishaɗantar da ku a koda yaushe. To haka shi ma, haka zalika shi ma jarumin kuma director producer wanda ake masa laƙabi da Mustapha Nura Wai, wanda a halin yanzu tauraruwarsa take haskawa a masana'antar ta Kannywood, wanda a halin yanzu yake tashe yake lokacinsa. Babu shakka ya ƙara da cewa masoya, muna godiya ga wanda suke bibiyar tashar tamu mai albarka da kuma wanda suke kawo mana ziyara har jihar Kano domin gaisawa, muna tare da ku. Haka zalika babu abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya. Shirin ɗin Izzar So ba ma gajiyawa, kuma ba za mu tsaya akan yadda muka saba ba, za mu ci gaba da kawo muku shi kamar yadda ya dace kuma yadda kuke buƙata. Masoyanmu da ke faɗin duniya, muna godiya a gare ku. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. To mu ma haka zalika ta mu ta MDTV Hausa, ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da kawo muku labarai a yau da kullum da abin da yake faruwa a masana'antar ta Kano. Tashar MDTV Hausa ta ku ce.